الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah muke roƙonsa da sunayensa kyawawa da sifofinsa mafi ɗaukaka, ya karɓi wannan ibada da muka gudanar, ya sanya shi fi mizan hasanatina yawma nalqahu fi, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. A yau Litinin 11 ga watan Sha'ban, shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 14 ga watan uku shekara ta 2022 bayan miladin Masihi alaihi wa ala jami'il anbiya'i afdalus salati wa atammu taslim. Ci gaba da karatunmu na wannan littafi Ar-Rahiqul Maktum, bahthun fi sirati nabawiyya. A yau za mu tashi a darasi na shida. Darasi na biyar da ya gabata mun yi magana akan ziyara ta biyu da ziyara ta uku wanda Sayyidina Ibrahim alaihi salam ya kai wa ɗansa Ismail a Makka. A yau za mu tashi a ziyara ta huɗu. Kamar yadda malam yake faɗi, Allah ya ji kansa ya amfanar da mu da iliminsa. ثم جاء إبراهيم عليه السلام بعد ذلك فلقي إسماعيل وهو يبني نبلا له تحت لوحة قريبا من زمزم، فلما رآه قام إليه. Ziyara ta huɗu, wanda kusan ita ce ta ƙarshe cikin ziyara da aka ɗauko mana cikin Alƙur'ani da kuma ingantattun asar da suka tabbata daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shi ne ziyarar da Annabi Ibrahim ya kawo wa ɗansa. Yake cewa summa ja'a Ibrahim, sannan Annabi Ibrahim ya zo ba'da zalik, bayan ziyarar da ya kawo masa a aurensa na biyu kenan. Bayan da ya aure na biyu ya kawo masa ziyara, abin da ya kasance ya ce masa ya tabbatar da ni ƙofar ɗakinsa. To sai sake kawo masa ziyara bayan wani lokaci. Falaqiya Isma'il, da ya zo Annabi Ibrahim lokacin da ya shigo wannan ziyara sai ya sami Annabi Isma'il wa huwa yabni nablan lah, a lokacin yana feke a kibiyarsa, shine ma'anar yabri, kamar yadda masu feke alƙalami suke feke kan alƙalma a da can aka masu kibiya haka na suka ƙoƙari su ma suka feke kamar yadda masu alƙalami suke fekewa. To yana feke kibiyarsa tahta lawhatin, ƙarƙashin wata babban bishiya wanda take ƙarƙashin ƙariban min Zamzam, kusa da Zamzam. Falamma ra'a, lokacin da Annabi Ibrahim ya hangi mahaifinsa, qama ilai, nan take ya miƙe da gaggawa zuwa ga mahaifinsa. Fa sana'a kama yasna'u al-walidu bil walad, sai wa mahaifinsa irin abin da mahaifi yake wa ɗansa. Fasana'a kama yasna'u al-walid, sai Annabi Ibrahim ya yi kamar yadda mahaifi yake wa ɗansa.
Wal waladu bil walid, kamar yadda shi kuma ɗa yakan yi wa mahaifinsa. Idan mutum ya dawo daga tafiya, tafiya wanda yake an daɗe ba haɗu ba, mahaifin ya hangi ɗansa ya yake na farin ciki sosai, kuma yana gaggawa mai ya yi ne su haɗu da shi. A Hausa kenan. Na ya yi ne?
In ƙarami ne kuma ya
A Hausa ke to Hausa sai ƙarami shi za su ɗauke shi ba. Wannan al'adar Hausa ke, amma al'adar Balarabe an yi hangi ɗansa ko min komin gemunsa, gaggawa yake zo su rungume jiki. Eh, ko da ya zama mene, saboda tsananin shauki. Wannan runguman nan yana shu'ur, yana ba da wani abu na daban. Mahaifina shi ma yana jin mai ɗana, ko da ko shekarunsa ya kai 70. Wannan shi'urin yakan zo a zuciya, yakan ba da wani abu na daban da wani jin daɗi a cikin zuciya. Amma mutum irin yadda muka kai da shauƙin mu dan nan sai zan ce a san da zuwa baban na haka haka a gefe, ko ba haka ba? Ga ubuwan nan da bunuwa mu sai a hankali ba a al'adar mu ba. Na Laraba na ya ɗan ba gaskiya ba. Ka dawo kuma mahaifinka ai duk irin girman da kai, mahaifi mahaifi, an daɗe ba a ruwa ya taho ko rungume juna, ya rungume ka, ka rungume shi. Yawwa, a ga sai a ji ne hana hana na ubuwa da kuma mai riƙa na bunuwa. Amma ai da zarar yara sun ɗan
Malam, akwai wani abu da ake kira recognition na haɗuwar jini.
Yawwa, to ka gani. To amma mu kasan da zarar yaro ya ɗan kai shekara 10 nan, mafi yawa shi kenan ba. Shi zai dai kawai zo kawai tsaban murna a fuskarsa, amma ba zai iya rungumewa mahaifinsa ba. Gaskiya ne a ɗan canza. Wal khairu hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka ba ne? Duk da al'adar mu bai cika al'adar nan ba, amma laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Manzon Allah balarabi ne, kuma ga irin yadda suke a larabci, ko ba haka ba? Kuma har wa yau a maqsad min maqasid shari'a na kusantar da abun nan, ma'ana manufar yin haka din, ba ina nufin maqasid asasiya wancan ra'isa al'amma. Kusan wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake shine da haka babu laifi idan ɗanka ya kai shekara 50, 60, kana da 80, ka dawo tafiya, shauki ya daɗe bai ganka ba, a rungumi juna a gaisa sosai, ya ji daɗi, ya ji wani dumi na ubuwa tare da shi. To shi ne abin da Annabi Ibrahim da Annabi Ismail suka yi. Kuma Annabi Ismail ya riga ne ya manyanta yanzu shi ma, amma da ya hangi mahaifinsa can yana zuwa, tsananin shauki da jin daɗi ya lulluɓe shi, kawai ya miƙe yana zuwa wajen Annabi Ibrahim. Fa sana'a kama yasna'u al-walid bil walad wal walad bil walid. Annabi Ibrahim ya yi masa irin abin da mahaifi ke wa ɗa, shi ma ya yi masa irin abin da ɗa yake wa mahaifi. Wani sumbanta ko kaza kuma wannan ba laifi ne, wani al'ada ne nasu, in ka zo ka ba laifi, amma dai a rungumi junan na ɗan jiɗumin juna, a tuna da cewa kai faɗansa ne, yana da kyau gaskiya, yana ba da wani abu nan sign na musamman ga mutum. Da haka yana da kyau mu koyi wannan, kar mu ce ai ras mun riga mun manyanta ba batun kar a ce wai ka cika son ka, ka san shi Bahaushe haka yake, wai ka cika son ka.
Don baka so da ba za ka so. Kawai abin da ake magana son da shi ne kar ka lalata, ka ɓata mai tarbiyya. Amma wanda ai ba wai shi ne abin da ake nufi da ka cika son ka ba. Ka nuna wa ɗanka soyayya, ba ka nuna wa za ka nuna masa soyayya. Amma kar ka lalata shi, shagwabantar da shi, ka sanya shi ya zama ya bauɗe, ya kauce hanya, wannan shi ne ake gudu. Amma irin wannan lafiya da ba ku gani wani ma da cikin lafiya, a cikin Larabawa ma ana samun masu wannan. Manzo Allah na maganar rahma da tausayawa. Wani balaraban ƙauye ya yi mamaki cewa to ni ‘ya'yana ma 10 ba da taɓa sumbantarsa. Wato shi yana ganin ya za mu ce sai an sumbanci yaro. Ai, a haka nake ko? Sai ya ce ni ‘ya'yana 10 ba da ya taɓa nan taɓa mai sumbantarsa. Manzo Allah ya ce lallai ko an cire ni rahma, tausayi daga zuciyarka. Ai rashin tausayi ne. Yanzu ka ne da zarar mun ɗan yaro ya zo ka ɗan sumbance shi a kai haka, sai ai sun je sun lalace da ƙasar Larabawa suka dawo. Eh. Balle kuma ƴarka ta zo da rungume ka a gida budurwa a matsayinka na mahaifi. Eh, ka ji magana, ai kaza, a kan me? Ƴarka ce ba. Ta aikata haramun ne. Yusna'u laha mithla ma yusna'u lirrajul. Tunda muharram mahaifinta ne. Da haka duk wannan ba laifi ba ne, ko ba na ce sai mun al'adar Larabawa ba. Amma dai akwai abubuwan da suka dawo. Akwai abubuwan da suna da kyau a ce a koyi su a nan. ‘Yarka ta kwaso damuwa ta zo, mijinta ya abin nan ɗinta. Ya kamata ka matso kusa da ita, wance, ɗan taɓa jikinta haka cinyarta kana kwantar mata da zuciya. Ɗan sumbance ta a kai. Wannan yana kwantar da zuciya. Manzo sallallahu alaihi wasallam da ya je wajen Fatima radiyallahu anha lokacin da ta kai shakkuwan ayyuka sun mata yawa, da ya shiga tsakaninsu ya yi a dafa hannunsa a cikin ta ba, radiyallahu anha. To kuma ya laqad kana lakum fi rasulillahi Allah. Sai ka ga baba can zaune ana mu makwa dan matso kusa dan rarrashi baiwan Allah. Da wanne za ta ji miji can ya abin nan ɗinta. Ta dawo nan kana ce ki haƙuri ake, juya kawai ki koma. Suwa za ka yi? Wanci rahma ɗan taɓe ta. Sai za ta ji wani bard, sanyi na musamman a zuciyarta. Shi mahaifinta ya ne, ya damu da ita. Sannan sai ka ɗauko bayanin rayuwa. Kin ga rayuwar nan kaza ne. Duk abin nan da ake, kin gama koni da mahaifiyarki, kin ga. To za ta koma gidan mijinta da ne, da ƙarfi, tana da martaba. Mata dawo malam an tunka kasa, ke dai kawai a yi haƙuri a koma, duk zama haƙuri muke, duk a zama haƙuri muke, haka ake ba da haƙuri. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Su ma za a koya musu.
Na'am.
Su ma za a koya musu gane.
Su matan?
Eh.
Da koya musu ne.
Da ake yi wa maza ko?
Oke, da ai muka zo gaban su, su ma za a yi magana. Amma yanzu muna magana ne a gaban iyaye.
Eh, iyaye dama.
Na.
Su ɗin ma sai a koya musu da ake wa iyaye.
Su yara.
Eh.
Za a zo gaban su, insha Allah. Da haka shi ma gashi Ismail ya nuna ne girmamawarsa da jin daɗinsa da ganin mahaifinsa. To haka ne ‘ya'ya su ma ana so su yi mubadara irin abin da iyayensu suke musu. Wa kana liqa'uhuma ba'da fatratin tawila. Wannan haɗuwar tasu ta kasance bayan wani lokaci mai tsawo min az-zaman. Qallama yasbiru fiha al-abu al-kabir al-awwah al-aquf an waladihi. Wato an ɗau lokaci mai tsawo ba su haɗu ba, wanda zai wahala mahaifi dattijo mai tsananin son ya dawo da ɗansa al'awwa al'aquf mai yawan tausayi ga ɗansa, yana da wahala ya iya haƙuri a lokacin da zai ga ɗansa. Sai dan dama ba ne Ba tausayi, ba abin nan son juna. To wannan na ganin sa gashi nan macen zuwa sai a ɗan fara abin, amma da ai ɗanka duk shekaru ne da ya kamata lalle a nuna masa jin daɗi na kasancewarsa ɗa gare ka. Walwaladul ba as-salih ar-rashid an abi, musamman kuma irin ɗa Ismail, kun ji ai irin tarbiyyarsa da irin ɗa'arsa, irin abubuwan da suka gabata. Irin wannan ɗa yaushe mahaifi zai iya haƙurin da iya haƙuri da ya rungume shi ba zai wahala duk ko irin abin da, saboda ya zama farin ne, farin cikinsa, hasken idanuwarsa, duk isan da ya gan shi jin daɗi yake cikin walwala. Da haka shi yasa Annabi Ibrahim da ya hangi Ismail a ƙarƙashin babban bishiya yana feke ainihin kibiyarsa, ya zo cikin murna, shi mai Ismail ya taso a guje, suka rungumi juna, wanda ke nuna shauƙinsu da tsananin begensu da juna. Walwaladul ba, kuma da wanda yake ne yawan biyayya shi ne alba as-salih, ɗa na gari, ar-rashid, shi biyayya an abihi, ne yawan biyayya ga mahaifinsa. Wa fi hadhihi al-marra, a wannan ziyara tashi ta huɗu, lokacin da ya zo bayan sun gama ganawar ɗa da mahaifi, sai sanar da shi cewa a wannan lokacin ma Allah ya umarce shi da wani aiki mai girma, shine ginin Ka'aba. Ya ce za ka taimake ni? Ya ce ƙwarai kuwa zan taimake ka ya babana. Wa fi hadhihi al-marra bana ya al-Ka'aba, a wannan karon suka gina ne Ka'aba su biyu. Wa rafa'a qawa'idaha, suka ɗaukaka ginshiƙin ginin Ka'aba. Wa adhana Ibrahim fi an-nas bil hajj, annabi Ibrahim kuma yi kuwa ya kiraye mutane zuwa ga aikin ne hajji, kama amara Allah, kamar yadda Allah ya umarce shi. Allah yana ce mana wa idh bawwa'na Ibrahima makan al-bayt alla tushrik bi shay'a wa tahhir bayti lit-ta'ifina wal-qa'imina wa ruk'is sujud. To idh bawwa'na li Ibrahima, a yayin da muka nuna wa annabi Ibrahima ko muka zaunar da shi makanan bait, wajen ginshiki na Ka'aba, shine makanan bait. Kamar da muke karanta a tarihi cewa bayan tufa Ka'aba ya rushe gaba ɗaya, asar ɗinsa ya lulluɓe saboda daɗewar mai lokaci. Tunda kun ga tsakanin Nuh da Ibrahim akwai tazara sosai mai yawa, sannan kuma akwai annabawa da suka zo kafin annabi Ibrahim alaihi salam. Da aka zuwa wannan lokacin, alama asar na Ka'aba, ƙura da sauransu da sahara duk sun ne lulluɓe asar ɗinsa, babu shi. Sai Allah ya ne nuna wa annabi Ibrahima makanar bait, inda asalin ne ginshiki, qawaida min albayt, kamar da Allah yake faɗa suratul Baqara: wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allah ya nuna musu wannan wajen, sai umarce su da su gina. Suka ci gaba da gini, shi da ɗansa Ismail suna gini, yana miƙa masa blocks har gini ya yi sama yadda ake buƙatar dole a samu wani abin da za a don ci gaba da wannan ginin. A lokacin ne suka kamo wani ƙaton dutse da suka yi kusa da wajen, kusa da cikin Ka'aba, suna gini. Annabi Ibrahim yana haukai, ya haukai ya tsaya. Kafin ya gama ginin nan, asar ɗin alamar kafarsa ya bayyana akan ne akan wannan dutsen. Suna yi suna addu'a, suna roƙon Allah, Allah ya karɓi wannan mai aiki da umarni da ya san iya umarce su da shi.
Idh yarfa'u Ibrahim alqawa'id min albayt wa Isma'il, me suke cewa? Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ya Allah, ka karɓi wannan aiki da muke gabatarwa. Innaka, lallai kai, antas samiu, kai ne cikakken mai ji, al'alimu, cikakken masani ga abin da ke zuciyarmu. Shin alkhairi muke nufi da wannan aikin koriya? Duk Allah ya sani. Innaka antas samiul alim. Wannan tadarru na Annabi Ibrahim alayhi salam, sai Allah ya karɓi wannan aikin nasu, ya sanya wa aikin albarka, har ya kai ga matakalin da Annabi Ibrahim ya hau ya tsaya yana gini, Allah ya sanya wa wannan waje albarka, har aka sanya shi cewa ne waje ne wanda aka umarci al'umma su yi ibada a wannan wajen, kamar da Allah yake faɗa mana: wa idh ja'alna al-bayta masabatan lin-nasi wa amna wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Wattakhidhu, kuriki maqami Ibrahima, matsaya na Annabi Ibrahima inda ya tsaya kuma takali da ya hau yana gini, musalla, kurke shi wajen yin sallah, wanda babu wani wanda zai je umra ko zai je aikin hajji face sai ya je ne wannan waje ya yi nafila raka'a biyu, kuma yana kai kuma yana rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wannan addu'a ya zama masu tun daga wannan lokacin har zuwa qiyamis sa'a. Wannan yana da cikin albarkan da Allah ya sanya wa Annabi Ibrahim, da ya ce inna Ibrahim kana ne ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikeen. Lalle Annabi Ibrahim shi kadai ya kasance jigo al'umma ce mai zaman kanta, shi kadai kawai Annabi Ibrahim, qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikeen. Dan haka Allah yake cewa bayan ya gina Ka'aba, ya tsaida ainihin bauta ga Allah shi kadai, kamar da Allah ya ce wa tahhir baiti lit-ta'ifina, ku tsarkake ɗakuna na ko ɗaki na ga masu ɗawafi, wal akifina, da masu itikafi a ciki, wa ruk'i sujudi, da masu yawan bi sallah a cikin sa. Faja'alaha, kamar a cikin suratul Zukhruf, Allah yana ce ya sanya wa zuri'a ko ƙarshen tsotson Annabi Ibrahim, sai Allah ya sanya musu albarka. Waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Annabi Ibrahim Allah ya sanya wa tsotsonsa, ya sanya masa albarka matuƙa, wanda sauran annabawa da suka zo bayan nan duk tsotso ne na Annabi Ibrahim alaihi salam. Wannan na nuna irin karɓuwan aikinsa, kuma yana nuna daraja na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ce inna awwala baitin ko wudi'a lin-nas lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Kakan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su ne suka tsaye suka ne suka yi wannan gini. Daga wannan na nuna sharaf da ɗaukaka na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan sun gama ginin Ka'aba, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci Annabi Ibrahima da ya kirayi al'umman duniya baki ɗaya su zo su yi aikin hajji a wannan ɗaki, su kawo ziyara. A cikin asar, Annabi Ibrahima yana ce, ta yaya zan isar da mutanen duniya da wannan sako? Allah ya ce masa, kai naka kawai ka yi kira, mu kuma za mu bi isar da saƙon zuwa inda muke son ya kai. Shine wa'adhin fil nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damir ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimati al-an'am. Wa'adhin fil nas, ya kai Annabi Ibrahim alayhi salam, kai kuwa, kai shela, ka kira al'umma, الناس cikin al'umma, bil hajj, ka kiraye su zuwa ga aikin ne a aikin hajji. Ya tuka rijal, a ga bishara da Allah ya masa, yace in kai kiran nan za su zo maka rijalan, suna masu tafiya akan kafafuwarsu. Kamar yadda muka sani da can shekarun ba a aro aro, za ga iyayenmu ne, kakanni, za ka kanta sun tafi hajji a ina? A ƙasa.
Abinda zai baka mamaki, duk nisan duniya musulmi bai taɓa jin wahalar ya taso a ƙasa ya zaune ke haji ba, cikin jin daɗi yake. Duk shekarun da zai a hanya, ya zo wannan garin ya yada zango nan, ya yi neman abincin da zai yi, sannan sake ne ci gaba da tafiya har Allah ya kai shi hajji, ya je kuma ya dawo yana mai jin daɗi, yana alfahari Allah ya taimake shi ya sauke farilla. Wa ala kulli dhamir, za su zo maka akan ne, akan dukkan wasu raƙuma, abin hawa za su zo maka. Wa ala kulli dhamir ya'tina min kulli fajjin amiq, za su zo maka hanyoyi daban-daban mabambanta, min kulli fajjin amiqin, masu nisa, hanyoyi daban-daban masu nisa, duk al'umma za su dinga kwararowa suna zuwa domin aikin ne, domin yin aikin hajji. Allah ya karɓi wannan addu'a. Da shi mana gani babu wata ƙara a doron duniya, babu wani ƙauye wanda cikinsa akwai musulmi face musulmin nan ko da yaushe yana buri, yana begen a ce ya je aikin hajji. Kai zai iya tara duk abin da ya mallaka, bai da komai, amma zai iya tara don kawai ya samu kuɗin mai kuɗin aikin hajji. Akwai waɗanda suke noma za su yi su kasa ci, sai dai su ɗan a kaɗan su tara wannan dukiyar, kawai burinsu shi ne su sauke farilla. Duk wannan na nuna maka irin girma da falala da albarkar da Allah ya sanya a wannan waje. Da haka Allah ke ce: inna awwala baitin wudi'a lin-nas lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin, fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina, walillahi 'ala an-nasi hajju aw hajjul bait man istata'a ilayhi sabila. Da haka wannan Ka'aba ita ce masallaci da aka fara gina a doron ƙasa, sannan sai kuma Baitul Maqdis. An ce tsakaninsu, tsakanin ginin, ma'ana ginin Annabi Ibrahim alaihi salam da ginin Ka'aba, shekara ne 40, 40 sana. وقد رزق الله إسماعيل من ابنة مضاد 12 ولدا ذكرا. Wancan dai ita ce ziyara ta huɗu na ƙarshe wanda aka samu a cikin ayoyi na Alƙur'ani mai girma wanda Annabi Ibrahim ya kawo nasa Ismail. Wannan ziyara ta kasance ziyara fasila, yadda a lokacin aka gina ne wajen ibada mafi girma a duniya, aka shayyada shi, wanda ya sa Larabawa da duk al'umman da ke atraf, sawa'un musulmai ko ba musulmai ba, suna zuwa wannan ɗakin don mai ɗawafi kawai saboda girma da ke cikin wannan waje da albarkan da Allah ya sanya, kamar da ya ce bi Bakkata mubaraka wa hudan lil alamin. Shi ita wannan matar tasa ta biyu, ‘yar Mudad na ƙabilar Jurhum ko shugaban Jurhum, Allah ya azurta Ismail sun samu ‘ya'ya 12 da ita, 12 waladan, kuma dukkansu zakara, maza, mazaje dukkansu. Su ne kamar haka: akwai Nabit, akwai ko kuma ana kiran shi Nabayo, shi Nabit ɗin kenan ana kiransa Nabayo. Sannan akwai Qaidar, akwai Adba'i, akwai Mibshar, akwai Mishma, akwai Dauma, akwai Misha, sannan akwai Hudad, akwai Taima, akwai Yaqub, sannan Nafis wa Qailaman. Waɗanda su ne ‘ya'ya 12 wanda Allah ya azurtawa Annabi Ismail da su, kamar yadda Allah ya azurta Annabi Yaqub, jikan Annabi Ibrahim, da ‘ya'ya ne 12 waɗanda ake ce musu mazaje 12 waɗanda ake ce musu ne asbata. Waɗannan ƙabilu ko ‘ya'ya 12, cikinsu ne aka samu rassa da dama suka watsu a cikin yankin Jaziratul Arabiyya. Shi ne wata sha'abat min haula'i 12 qabila. Cikin waɗannan 'Ya'ya 12 aka samu rassa-rassa na ƙabilu 10 har 12. Sakanat kulluha fi Makka, dukkan su sun zauna a Makka muddatan min zaman, tsawon lokaci. Wa kanat jullu ma'ishatihim idda at-tijara, mafi girman abin da suka dogara da shi, kuma mafi yawan abin da suka yi dogaro da shi wajen rayuwarsu a wannan lokacin shine kasuwanci. Kasuwanci shine babban abin da suka dogara da shi. Min biladil Yaman ila biladil Sham, ba sa noma, bal ma a cikin kabilun kusan noma a wajen su aiki sun fi fice ne kawai kamar su harkar kasuwanci, daga wannan garin zuwa wannan garin, musamman rihla tsakanin yankinsu zuwa Sham da kuma yankinsu zuwa a gabashin yankin Jaziratul Arabiya, yankin irin su Misra, Saina da su kana Suwais a wannan lokacin, su Suwais. Min biladin Yaman ila biladin Sham, sukan ɗauki kayan kasuwanci daga yankin Yaman zuwa Sham wa Misra ko zuwa Misra tun a wannan lokacin. Thumma intasharat hadhihi alqaba'i, sannan waɗannan ƙabilun a ƙarshe bayan rigimu da ke faruwa tsakaninsu da kuma yawan tafiye-tafiye da suke, sai suka yaɗu, intashara, suka yaɗu fi arjalil jazira, a sasannin yankin Larabawa, bal wa ila kharijiha, har ma suka fice daga Jaziratul Arabiyya zuwa waje, ta yadda suka shiga yanki irin su Misra, har suka shiga yanki irin na su Sham. ثم أدرجت أحوالهم في غياهب الزمان. Sannan dukkan ɗabi'unsu da al'amura da suke gabatarwa da ci gaba da aka san su da shi da daula da suka yi mai ƙarfi, domin a cikin ƙabilun akwai daula da suka kafa a wancan lokacin wanda za mu ji a gaba, sanda zuwa Roma, Rome da suka shigo yankin Roma, su ne suka karya wannan daular, amma an sun kafa daula mai ƙarfi. Amma a ƙarshe sun ma'udrijat, gaba ɗayansu suka shuɗe cikin tarihi kawai, sai dai labarin su ake ci fi ghayahi zaman. Ba a jin, sai dai kawai labari a ce an yi mutane iri kaza, amma ina suke? Babu su, wasu su, illa auladu Nabit wa Qaida, sai waɗannan kawai kabilun guda biyu suka rage, ‘'ya'yan Nabit da ‘'ya'yan wa Qaida, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tsatsansa zai koma zuwa ga shi Nabit. Wa qad izdaharat hadaratu al-Anbat abna'u Nabit fi shamal al-Hijaz. Shi yasa kuka aka yi duk sauran yanzu aka ɗauki ne batun su auladu Nabit, tunda su ne silsilan zai kai mu zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, zai koma zuwa gare shi, yana koma zuwa ga Nabit bin Isma'il bin Ibrahim alaihi wassalam. Da aka sai aka bar sauran zancen ko kaida da sauransu, aka ɗauki bayani akan su waɗannan abna'u Nabit ya suka kasance. Izdahar hadaratul Anbat, su waɗannan Anbatawa hadararsu, ci gabansu ya ci gaba da ɗaukaka, shine izdaharat. Idan aka ce izdahara shay'u a Larabci, shine taqaddama taqadduman fazi'an, ma'ana ci gaba mai ban mamaki, shi ake ce mai izdihar, shine taqaddum, ma'ana ba wai kawai dan ci gaba ba, ci gaba mai ban mamaki shi ake ce ne izdahara. Abna'u Nabit fi shamal al-Hijaz, a yankin arewacin Hijaz. Wa kawwanu dawlatan qawiyatan, suka samar da daula mai ƙarfi wanda asimatuha al-Batra, asimar garin shine garin Batra, al-Madinatul Asariya, wannan gari mai tarihi wanda aka samu abubuwan tarihi da yawa cikinsa. Masu bincike waɗanda muka yi magana baya, alhafariya nan da tanqibat, waɗannan masu binciken asa abubuwan tarihi, geologist ko, to su waɗannan cikin bincike da ake a wannan garin Albatra an samu abubuwa da dama waɗanda suke nuni akan habara. Kasan dama aka zo yanki, ana son a gano cewa yankin nan mutane sun taɓa zama. Idan mutane sun taɓa zama a yankin, shin mutanen suna da ci gaba ko dama ƙauyawa ne, typical ƙauyawa? To duk ana ganowa daga ne daga abubuwan da ake tsintowa, binciken da za a yi ƙarƙashin ƙasa da aune-aune da haska abubuwa daban-daban, za a iya gano wasu abubuwa da za a ɗauka na tarihi. Idan aka ɗauko su, sai a yi dirasa su suma, a yi bincike a gano wannan abin shekararsa nawa, sannan wani irin tasiri yake da shi. Daga nan za a gano cewa al'ummar da suka taɓa zama nan mutane ne masu habara sosai, masu ci gaba ko rashin ci gaba. To binciken da aka yi a Madinatul Batra, wanda a yau Madinatul Batra tana cikin yankin ne Urdun, Jordan ne. An samu abubuwan tarihi masu yawa alqadima al-ma'rufa fi janub al-Urdun, wacce take wannan gari yana kudancin Urdun a yau. Wa qad dana li hadhihi ad-dawlati an-nabatiyya man bi atrafiha, duk waɗanda suke zaune a yankin Larabawa na lokacin duk sun yi biyayya ga wannan daular na Aulad Nabit, saboda irin ci gaba da suka kawo na harkar kasuwanci da ɗaukakan da daular su suka yi. Babu wanda ya isa ya fito na fito da su a wannan lokacin. Sannan fataucinsu, kasuwancinsu na tafiya, ba sai ma sun sanya wani tsaro ba, saboda irin fice da suka yi da kuma ƙarfinsu da aka sani a yankin, ana tsoron taɓa musu kaya. Walam yastati ahadun an yunawi'aha, babu wanda ya iya tsokanar su ko ce zai kai musu hari a wannan lokaci, hatta ja'a Ruma wa qadaw alaiha, sai da su Rumawa suka zo. Su ma Ruma da suka zo sun tsorata da su saboda irin ƙarfin da Aulad Nabit suka yi a wannan lokacin da daular su kuma dan asima ce kauya, dukkan wani abu da ake so a irin wancan zamani Allah ya gore musu suna da shi. Ba sa noma, amma ka zo garin abincin da kake so kala kala za ka samu. Su aibi ne ma a kabilar noma. Ka san wasu da al'adar su akwai sana'a da zai zama kamar mai aibi, to su aibi ne yin noma a cikin kabila, ba sa noma. Da aka lokacin da Roman suka shigo, suna tsoron su taɓa wannan daular, sun zo suna shan to, amma gani yadda daular na ta bunƙasa, suna ta mamaye waje, suna ta ƙara habara, suna ta haɓaka, suka fahimci cewa idan ba su yi wani abu ba, to daular Amba za su iya kai har su mamaye dukkan yankin Sham gaba ɗaya. Wanda ya sa suka yi ƙoƙarin, tun da su suna ganin sun fi su kayan makamai na yaƙi kuma sun ɗan fi su ci gaba, sai suka yi ƙoƙarin amfani da damar da suke da shi, suka kai musu farmaki. A ƙarshe suka watsa waɗannan ƙabilu, duk suka wawwatse, wasu suka koma suka ci gaba da zama su a inda suke, Jaziratul Arab, cikin garin Makka, har zuwa lokacin da aka sami Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. وقد جنحت طائفة من المحققين من أهل العلم بالأنساب إلى أن ملوك آل غسان وكذا الأنصار من الأوس والخزرج إنما كانوا من آل نابت بن إسماعيل. Da yawa daga cikin malaman tarihi waɗanda suke bincike da dukka, mana sai sun haƙƙaƙa, sun tace, sun tankaɗe da rairaye, sannan su fitar da abin da yake na gaskiya. To sun karkata, shi ne janahat ay malat ta'ifatun, wasu ɓangare da sun karkata daga cikin ma'abota ilmi bil ansab, masu sani ilimi na nasaba, cewa anna muluka Ali Ghassan, sarakunan Ali Ghassan, haka nan Ansar, mutanen Madina ke, wato Aus da Khazraj, an ce ana ganin asalin su su ma suna da cikin 'ya'yan Nabit. Lokacin wannan yaƙin da Roma suka fatattake su, su ne suka rarrabu. Su Ali Ghassan suka ci gaba da zama su a yankin tsibirin wajen Sha, su kuma waɗannan Aus da Khazraj suka tsaye suka yi Yathriba, a can suka kafa ainihin nasu birnin a Madina. Kenan aka bi a ƙarshe ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da me Alaƙa, dangantaka da mutanen Madina. In ka cire batun mahaifiyarsa da aka aura kusa da yankin. Innama kanu min ali Nabit bin Isma'il wa baqayahum fi tilka diyar. Sauransu da alamomin tarihinsu yana nan har gobe a wannan yankin aka ce. Wa ilayhi ma al-Imam al-Bukhari rahimahullah fi sahihihi. Wannan maganan shi ne annabi abinda Imam Bukhari ya karkata zuwa gare shi ya sahaha a cikin littafinsa. Faqad aqada baban unwanu, ya sanya babi wanda unwanin babin, taken babin, nisbatul Yamani ila Isma'il, cewa Yamanawa su man aka bi, ma'ana ana nufin su wayannan auladi an ba dukkan Yamanawa gaba ɗaya, auladi ne Nabit wanda tasirinsu don lokacin da suke mulki sun fice a wannan yankin har zuwa cikin garin Misra, wani ɓangare da yankin Misra kamar a Saina, yankin Turu Saina. A lokacin duk suna da tasiri a wannan wajen har zuwa wasu yanki na Suwais. Ya ce nisbatul Yaman ila Ismail alaihi salam, wastadalla alaihi bi ba'd al-ahadith, ya kafa hujja da wasu hadisai. Wa rajjaha al-hafiz Ibn Hajar fi sharhihi anna Qahtan min ali Nabit. Da aka shi sa ma Ibn Hajar yana rajjaha cewa Qahtan asalinsa shi ma yana nasabarsa yana koma zuwa ga ali Nabit bin Isma'il alaihi salam. Wa amma Qaidar bin Isma'il falam yazal abna'uhu bi Makkah, su ƴaƴansa sun ci gaba da zama a Makka, yatanasaruna hunak hatta kana min Adnan, har aka samu mai Adnan a cikin ƴaƴan mai Qaidar. Wa waladuhu Ma'ad, sannan aka samu ɗansa wanda shine Ma'ad. Wa minhu hafizat al-arab ko hufizat al-arab al-adnaniyya, hafizat al-arab al-adnaniyya ansabaha. Daga shi Ma'ad bin Ma'ad Yakri, daga nan ne Larabawa suka kiyaye asalin ne nasabarsu. Wa Adnan huwa al-jadd al-hadi wal 20 fi silsilati nasab an-nabawi. Yana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana koma zuwa ga nasaban Qaidar ne, ba na ne ba kamar da na faɗa ba. Da haka shi wannan Adnan shi ne kaka na 21 cikin tsatso na nasaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qad warada annahu sallallahu alaihi wasallam kana idan tusiba, idan aka nasabta shi, fa balaga Adnan, yazo zuwa wajen Adnan, yumsik, sai tsaya haka, saboda sauran babu tabbas, kame kame ne. Wato waɗannan su ne aka tabbatar da hakika babu wani shakku, mutum 21 zuwa ne Adnan. Sauran wanda za su biyo baya suna buƙatar tarjih, sai an yi dogon bincike, an haƙƙaƙa, an naƙaha, an yi rere da tangaɗe, sannan a tabbatar da ne cewa wani ne sai wani sai wani sai wani. Shi yasa kaga yanzu ka duba, sai mutumin da zai zo maka daga nan, idan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana tahaddi, ma'ana tahaddi wajen nasabarsa, to ina wanda zai zo ce maka yanzu a nan garin Kano misali, sai ya ce maka tsotsonsa ya kai zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko ta yaya ya gano wannan? Eh, ta yaya shi ya iya gano wa'annan wanda mu kan tarihi mu mun kasa gano tarihi mu, hakikanin tarihi mu, ko ba haka bane? Tarihin Hausa ai kame kame ake ta har yanzu.
Ba magana ba.
Ba tarihi ta mai kyau ba, ingantacce tarihin Hausa ba, kame kame ake. Za a ce maka lokacin kaza an yi kaza, wani bawa wani baya Jidda. Kaga tatsuniya ne kawai wannan. Kafin zuwa baya Jidda ina Hausa suke, suwa Hausa, tun da shi Balarabe, ko ba haka bane? Ina
Su ma sun raba kashi kashi.
Sun wasu raba kashi kashi.
Wasu sun ce daga Misira, ce daga Habasha.
To ka
Wasu sun ce nan ne dai asalin asali.
Wa Hausa daga Misra suka zo?
Wasu haka suka ce.
Eh, ƙwarai, na taɓa gani wai daga wasu mutane, mutanen Aswan ɗin nan, wasu ƙabilu Yarbawa sun ce su ma daga nan ne. Na karanta littafin Adam Ilori, wannan Al-Islam fi Gharb Ifriqiya, yana kawo asalin mutane da sauransu. To ya zo kissan magana Hausa, shi ma haka ne, mutane ga asalin su kaza, asalin su kaza, ko an ce kaza. Daga ne koma kansu, su ma sai ce Yarbawa su ma ana ganin sun taso ne daga gefen, suna da alaƙa da Fir'auna. Eh, suna da alaƙa da Fir'auna, sun taso ne daga yankin Aswan, Aswan ɗin nan, baƙaƙe baƙaƙen nan za a ga su. Su ba farare ba, baƙaƙe waɗannan su ne. To wai asalin Yarbawa ma daga nan ne, a cikin littafin haka ya ambata. Amma duk kaga wannan duk ne kame kame ne, babu ne rere da tankaɗe hakan hakikan abin da yake ba. To idan har manzon Allah ya taharra, wanda shi Allah zai haskaka masa komai ya game nasabarsa, ba ma tantama ko kaɗan, har zuwa ga Annabi Adam, in Allah ya ga masa ya nuna masa, zai nuna masa kuma ya ambace su. Amma yana tahaddi, in ya zo wannan hadi wa 20 sai tsaya yumsik a nan, sai ce kuma har ma ya tabbata cikin hadisi da sai ce ne kadaba annasabuna, masu nasabta mutane sun yi ƙarya da wato ma'ana wasu da dama su sun maƙaryata ne. Amma sai ka je gidan mutum sai ce maka shi yana da nasabarsa har zuwa ga ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. An rubuta ba a rubuce, suna nan sun yi kamar yadda da ke karɓar ijazar Qur'anin nan, to suna nan wanda ma su wai zuwa ga Abdullahi ibn Abbas. Na Sardauna ma shi ma zuwa ga shi ma zuwa ga na Fatima yake.
Ba fa shi ya rubuta ba, an rubuta.
An rubuta masa da
Ba ya shi ba. Kai, an rubuta masa.
Malam, yanzu saboda tarihi tasirin su sufiya a abin
Eh, to wannan duk ya haifar da son a ruɗa mutane da shi'anci da sauransu, duk sun shiga cikin abubuwa. Na akwai da ake ce musu wa?
Wasu shekaru suka ce a mafarki suka yi kuma
Ok, su a mafarki an gaya musu nasabar suka rubuta. Ni akwai wanda mana da shi ya ce min yana wai banda ma yanzu kaza ne da zai ɗauko min nasabar shi a rubuce da nasabar mutanen gidansu zuwa ga Abdullahi ibn Abbas. Eh? To ko aka mun ni zan gane ne? Zan gane ne nasabar. Da haka yana da kyau ne mutum ya yi taharri, kada ya je na da auro su wanda ba danginsa bai ta ne kirkiro abin naci.
Amma kenan yana da kyau mutum ya gane nasabarsa ko ya?
Kwarai kuwa, wannan na ishara zuwa ga mahimmancin bincike akan nasabarka, da gano dangantakar danginka su wane ne su, musamman waɗanda ake haifan mu a birni muna da sakaci, ba mu damu ba.
Ai wannan ba zai yiwu ba ne saboda ba mu da history.
Na gano nasabar na?
Eh, babu. Ba record.
Eh, ba ma rubutu ne, ba mu cika rubutu wasu.
Ba record, sai dai kawai ta kirkire kirkire kawai.
Tunda mun
Ba record.
A to yanzu kamar kai ranka daɗe, ‘ya'yanka su zo su tambaye ka nasaba, ka tura su can, ka tura su wajen wani, ma'ana su waɗanda duk kuka san su da waɗanda suke sama da kai suka san su, a ba su labarin su rubuta.
Sun kiyaye
Ni dai wala abin da na believe yanzu. Sai rayuwar shi kawai ji tsoron Allah. Dokan Allah. Maganar asalin ka duba ta taso ba.
Yana da kyau.
Ka ji tsoron Allah, ka bi dokan Allah. Shi kenan kawai, kowa ya Allah ne yi shi. Da wanda ya faɗo daga sama da wanda ya faɗo daga Allah ne. Abin da na san rayuwar mutum kawai ji tsoron Allah, ya bi dokan Allah. Shi kenan kawai. Amma ko kai dan waye, wallahi ka saba wa Allah, wallahi ba zai
Ta yi dama wannan nasaba da muke magana ba muna nufin cewa zai amfane ka ba matuƙar baka yi aiki mai kyau ba.
Yau to ka gani ba da amfani.
Idan ka aiki mai kyau, inda nasaba zai amfanar da wani, da nasaba ya amfanar da ni dangin ma'aiki sallallahu alaihi sun amfana da ni nasaba su zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam waɗanda ba su yi imani ba daga cikin su. Amma ka gani aikin su ya kai su zuwa ga bala'i, ga irin Baffarsa Abu Lahab, saboda ne cin mutunci da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kaga dangantakar su ne bai amfanar da shi ba, bal ga aya na har kiyama sa'a muna karanta na tsinuwa gare shi da ne ya masa mummunar addu'a, tabbat yada abi lahab wa tab. Allah ya samu dace. Da aka sanin nasabar ka ba muna nufin cewa ka san nasabar ka, nasabar shi ne zai kai ka zuwa ga aljanna ba. A yana da kyau ka san tsatson ba ne, yana da kyau sosai, kamar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ƙoƙarin sanin ainihin tsatsonsa. Wannan yana da kyau mutum ya san nisbarsa, amma ban da kwashe-kwashe.
Kama kala zai taimaka kamar in misali iyayen mutum mutanen kirki ne, sanin hakan zai ƙara masa ƙwazo wajen kiyaye wannan.
Yau ƙwarai. Na idan iyaka ga da Allah sa danginka tsatsonka mutanen kirki ne, za ka ƙara yin ƙoƙarin mai koyi da su. Idan ko mutanen banza ne ka san su, sai ka rufe kawai.
Sai kamar mutum biyar biyar mutum gano.
Na?
Ai da ka ba da aiki da kowa zai gano guda biyar biyar sati mai zuwa.
Biyar biyar da gidansu, lallai da dama za su dawo ba su samu ba. Ko da ke ai biyar bai da yawa, za a samu. Da ka ce goma goma ne zai zama da wahala.
A samu biyar ɗin ma.
Amma biyar biyar za a wani ma nan zai ce ma zai ambata.
Dan biyar wani samu.
Saboda kamar Fulani wanda mu ba zama suka yi ba ko ɗaya ma.
Bai zana da sauƙi ba.
ya wuce kaka
Ko ba to Fulani saboda rashin zama.
Yawwa.
Na.
Da muna zama da su muna tambaya za mu sani.
Eh.
To ai akwai littattafai da an rubuta su cewa aka yi asalin Bahaushe ma in shi ba ma guje ba ne, to da Fulatani ne.
Dawa dawa zai ba ku da ai
Amma daban, Fulani daban. Amma duk wani asalin Bahaushe, in asalin shi ba guje ba ne, ba Fulatani ne.
Shi magana Officer.
Da su suka
Wato ba haushi in ba Fulatani ba ne ba ma guje ne, ko shi ba ma guje ba shi.
Shi ne tsantsan Bahaushe ne.
Ba ma guje.
Shi ne nan Hausa take.
Eh.
Nan Hausa take.
Magana ana faɗin cewa wanda ma'ana ya guje masalla shine maguzanci.
Kuma aurata ya na ya haɗa su da Fulani.
Na to kaga kenan in dai kalmar maguzanci aka ake nufi, kaga ai ya shafi waɗanda ba Hausawa ba.
Magana maguzanci ke.
Wato ba addini.
Wannan ba haka fasara yake ba.
Haka yake.
Wannan wani magana ne na Bahaushe kawai, wani karin magana ne kawai.
Bai da yare, shi ne ainihin Bahaushe.
Na da haka idan aka zo falamma balaga Adnan fa balaga wa qad warada annahu sallallahu alaihi wa sallama kana idan tusiba ko idan tasaba fa balaga Adnan yumsik. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ana nasabta shi ko yana nasabta kansa, idan ya zo kan kakansa Adnan sai tsaya, wa yaqulu kadhaba an-nasabuna, masu ilimin nasaba da damansu sun yi ƙarya, fala ya tajawazuhu, baya ƙetarewa. Wa dhahaba jam'u min al-ulama ila jawazi raf'i an-nasab fawqa Adnan. Da dama kuma cikin wasu malaman suna ganin cewa a babu laifi in an zo a wuce wannan, kawai manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan ne ta hadiyan, ma'ana don dai kawai ya nuna mutane su zama masu tsantsani wajen tsantsani wajen faɗin magana. Kar ka faɗi wani abu da ba ka da ne haƙiƙanin ilimi a kai. Kafin ka ce wani kakanka ne, ka tabbatar. Kar ka ƙirƙiri wani ƙarƙarya da iddi'ain kakan da bai taɓa alaƙa da haɗa jini da kai ba. To amma babu laifi masu bincike wanda suke tsaya su yi taharri su tace al'amura, babu laifi don an wuce wannan. Shi sa ku gani ake koro nasabar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam har zuwa wa Isma'il bin Ibrahim alaihi salam. Suna masu wannan ra'ayin su kuma mudha'ifina lil hadith al mushari ilai, suna da'afa hadisin da aka yi ishara zuwa gare shi cewa ai hadisi ne ba ingantacce ba, walakinnahum ikhtalafu fi hadha al-juz'i min an-nasab ikhtilafan. Sai dai dukkan su wanda suke cewa wannan hadisin ba ingantacce ban, kana bin nasabar da kowanne littafi ya kawo, ana samun saɓani a sunaye. A nan aka zo aka ce Buna Adnan, wanda zai zo daga Adnan din sai ka je wancan shi littafi sai kawo sunan wani, wancan ya kawo sunan wani daban. Ana cikin tafiya an samu canji a sunan wannan, An sake samun su can. To shine abin da ake nufi, ma'ana fi ikhtilafan la yumkinu al-jam' baina aqwali, wanda ba zai yi a ce za a haɗa ne maganar su ba. Shi wannan da aka ambata nan, wannan ya ambaci wani suna daban, wancan ya ambaci wani suna daban. In ka bibiya a ƙa'ida, ba za ka iya cewa wannan alkunya ne, wannan shi ne asalin suna. Dukkan su suna ne, kuma ba masu wannan sunayen a ƙa'ida tarihi daban-daban ne. Kaga kenan akwai cin karo ne da juna. Shi yasa ake ci kutsawa sosai cikin sanin nasaba, to yana da matuƙar wahala, sai ka yi ta'addi matuƙa. وقد مال المحقق الكبير العلامة القاضي محمد سليمان المنصور فوري رضي رحمه الله. Yace wannan babban malamin nan muhaqqiqi alqadi Muhammad Sulaiman al-Mansur Fori, da shi ma dan yankin Hind ne, ya karkata ila tarjihi ma zakarahu Ibn Sa'ad, ya rajaha abinda Ibn Sa'ad ya ambata a cikin littafinsa, wallazi zakarahu Tabari, shi ma Tabari ya ambace shi a cikin tarihin Tabari, ba a cikin tafsiri ko abin nan ba, wal Mas'udi wa ghairihima fi jumlat al-aqwal, wa huwa anna bayna Adnan wa bayna Ibrahim alayhi salam 40 aban bit tahqiq ad-daqiq. Shi wajen tacewa da tabbatarwa da ingantacce sosai mai ƙarfi shine kawai 40 ne nasaba zuwa ga Ismail. Wasu kuma suna wuce 40 ne nasaba, a ta kame kame, wasu kuma ma aƙalla. Wasa yati, ya ce bayanin wannan zai zo nan gaba insha Allah. Lokacin sallah ya wuce, a nan za mu dakata insha Allah. Darasi na gaba mai ƙoƙarin ƙarasa wannan saboda Ramadan. Wasu sai mu tashi akan al-hukm wal imara fil arab. Za mu fassara shi kawai darasi na gaba gurguje insha Allah, tunda bayani ne akan nasaba, ba wasu durusu bane sosai a cikin insha Allah. Akwai tambaya? Na
وقد دان لهذه الدولة النبطية من أطراف.
Min?
وقد دان لهذه الدولة النبطية من أطراف.
Man ne, ba min ba. Wa qad me?
وقد دان لهذه الدولة.
Wa qad wa?
دان.
Dana ba. Dukkan waɗanda su man bi atraf, duk waɗanda suke sassan garuruwa, suke gefen su a lokacin, duk sun mika kai, shine ma'ana dana, duk sun yi biyayya, yani akhda'u wa ata'u li tilka ad-dawla. Na man bi atraf ay man bi nawahiha. Abinda makaranta ne da Allah ya ba mu lafiya, abinda muka kuskura Allah ya nuna mana kuskura, ya ba mu ikon gyara. Allah muke roƙonsa da sunayensa kyawawa da sifofin sa mafi ɗaukaka, ya albarkaci rayuwar mu, ya albarkaci rayuwar zuri'ar mu. Ya Allah, ka ƙara mana fahimta cikin addinin ka. Ya Allah, ka ƙara mana fahimta cikin addinin ka. Ya Allah, ka tsarkake zukatan mu daga son zuciya. Ya Allah, ka sabo alkhairi da albarka da ni'ima cikin ƙasar mu Najeriya da sauran ƙasashen musulmai baki ɗaya. Ya Allah, ka sabo alkhairi da albarka da aminci a cikin wannan ƙasa ta mu Najeriya da sauran ƙasashen musulmai baki ɗaya. Ya Allah, fitintunu da suka bayyana ka kare mu, ka kare zuri'ar mu. Ya Allah, fitintunu da suka bayyana wanda suke koya, Allah ka kare mu, ka kare zuri'ar mu. Ya Allah, ka ba marasa lafiya mu lafiya. Allah, ka ba marasa lafiya mu lafiya. Ya Allah, ka ba marasa lafiya mu lafiya. Masu lafiya, Allah ka ƙara mana lafiya, ka azurta mu da golo neman lafiya da ka ba mu. Ya Allah, ka albarkaci zuri'ar mu. Ya Allah, ka albarkaci zuri'ar mu. Ya Allah, ka azurta mu da imani nagartacce, ka azurta mu da ilimi mai amfani, ka azurta mu da ayyuka nagari bi karamika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.